Mai sauraro, Assalamu alaikum. Abdulrahman Ado Baba ke muku sallama a kashi na 98 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum, tare da bayyana yadda za ku kare na'urorinku daga masu kutse. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali, musamman a duniyar kimiyya da fasaha. A ci gaba da kawo muku yadda fasahar AI ke taimakawa wajen harkokin noman zamani. A yau ma, shehin malaminmu na AI, wato Injiniya Nura Isa Waziri, shugaban ɓangaren sabbin ƙirƙire-ƙirƙire da ci gaban fasahar zamani da ke asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, zai ɗora da kawo mana hanyoyin da AI ke taimakawa manoma. Ga dai injiniya.
Shirinmu da ya gabata mun yi magana akan wato future na artificial intelligence, wato abin da shi wannan ƙirƙirarriyar basira za ta kawo wa harkar noma, wato future of artificial intelligence in farming. So mun fara magana akan super crop da autonomous farm, wato wani iri da za a ƙirƙire shi na musamman da zai dinga sauri ko da zai dinga withstanding wasu conditions da da ire-iren ba sa iya withstanding. Sannan kuma mun yi magana akan autonomous farm, complete autonomous farm, wanda yanzu an fara yin gonannaki da suke yin abubuwa da kansu, wanda AI yake taimakawa wurin su ban ruwa da su ba da taki da su wani abu na ƙwari, maganin ƙwari da sauransu, wanda ake setting ɗinsu. To sai muka yi magana akan wanda fully automated ɗin, wanda ba sai ka yi setting ba, shi zai duba ya ga abin da ya kamata ya yi ya bayar. So waɗannan su ne abin da muka yi magana a kai. Yau kuma in Allah ya yarda za mu tashi da magana akan AI driven microbial farming. Shi duk inda muka ji an ce micro abu, to abu ne ɗan ƙarami, wato wanda wani lokaci ma ido baya iya ganin sa sai dai da taimakon microscope. So shi wannan AI a future zai kawo wato wasu microbes ɗin, wannan abubuwan da ido baya gani ɗin, wanda ake samun su a cikin ƙasa, ake samun su a soil, wanda su ne suke taimakawa fertility na soil, wato suke taimakawa ƙasa ta fitar da tsiro idan an shuka mata iri. Tunda wani wurin zaka ga an shuka iri amma bai fito ba, saboda wannan ƙasar is not fertile, wato ba za ta iya fitar da iri a shuka ba bayan an sa mata iri. Sannan kuma ita wannan ƙasar, microbes ɗin nan su suke taimakawa ƙasar ta ba wa irin abubuwan da yake so, nutrients da yake so, wato su taki da ake ƙara. Idan ƙasa ba ta cika nutrients ɗin da ake so ta ba wa crop ba, to shine ake compensating, wato ake cikawa da su taki da sauransu. To shi wannan AI driven microbial farming ɗin zai zama cewa an yi creating wani AI ne wanda zai dinga balancing soil microbes ɗin, wato su wa'annan abubuwan da ido baya iya gani wanda ya kamata akwai su a cikin soil. So shi AI zai dinga balancing ɗinsu yadda ya kamata. Wato idan ya kamata a ce akwai, zan ba da misali a ce ko potassium ta yawa, sai kuma a wannan soil ɗin babu, to shi AI zai faɗa cewa ya kamata a ce potassium ne ba aka sa, ko kuma a'a, zai dinga creating ma da yadda aka yi shi, wato a samu wannan element ɗin na potassium ɗin. So a gurguje dai wannan shine abin da ake cewa AI driven microbial farming. Wa'annan abubuwa da suke cikin ƙasa da ake samun su naturally, wani lokacin kuma a samu ƙarancin su ko a samu yawan su, to AI zai taimaka wurin balancing ɗinsu yadda zaka ga shi wannan tsiro ya samu duka abubuwan da yake buƙata a wannan wuri.
Na gaida shehin malaminmu na AI, wato Injiniya Nura Isa Waziri. Yanzu kuma sai rahotonmu na hatsin bara da ke kawo muku labaran kimiyya da fasaha tare da Asma'u Muhammad Sani.
Hukumar da ke sa ido kan hada-hadar kuɗaɗe tsakanin bankunan Najeriya ce ta fitar da rahoto Wanda ya ce kimanin dala miliyan 84, kwatankwacin naira biliyan 52 ne 'yan damfara suka yashe daga bankunan Najeriya cikin shekarar 2024 da ta gabata, wanda akasarinsu da kafafen sadarwa ne na zamani. Lamarin da ya nuna ƙaruwar matsalar da ninki huɗu idan aka kwatanta da naira biliyan 11 da aka tafka asarar su a shekarar 2020. Rahoton ya ƙara da cewa duk da naira biliyan 52 da aka rasa a bara, ba ƙaramar sa'a aka yi ba cikin shekarar da ta gabata ta shekarar 2024, la'akari da cewar rikakkun 'yan damfarar da aka fi sani da 'yan Yahoo ne ta kafafen sadarwa a Najeriya suka yi aniyar sace naira biliyan 86 ne daga bankuna, amma suka gaza aiwatar da mugun nufin nasu. A wani labarin kuwa, hasashen kwata-kwata ya nuna cewa sabuwar ƙirƙirarriyar fasahar nan ta AI na ƙara samun ci gaba idan aka yi la'akari da yadda masu zuba hannayen jari suke ƙaruwa a cikinta. Rahotanni na bayyana cewa an samu ƙaruwa da kusan kaso 3 zuwa 129 a cinikayyar da ake yi da kuma samfurin da ake gudanarwa ta Microsoft.
Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta kunsa, tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet, tare da ni Abdulrahman Ado Baba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Social media duniyar matasa, a duniyar chatting yanzu ta yi rassa, yasa zakatan wasu sun shagalta wasa, yasa waɗansu a hansar su ringa gasa. Maza da yan mata kan ku zan yi casa, har da matan gidan ma ba sa giji ba. Gudu muke faman yi ba mu tsaya ba, muna saman wani tsauni ba mu sani ba, ɗakin duhu mun shiga ba da fitila ba, ana ta nisa da ba da kira ba, ana shiga rijiya ba da shawara ba, kun fita ya ake ban ji mun sani ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. A yada alkhairi kar a yada zamba, a nan ake mai da kaɗan ta zama babba. Da saki a ringa gaba. A nan ake tarbiyyar da ban faɗi ba, a nan ake wargaza tarbiyyar su ba, duk a nan media in ba ku sani ba. Waɗansu ko sun zo don siyo zumunta, waɗansu na yi domin siyo abota, su kara addini ko a gyara bauta, su sanya ayoyi har ku a karanta. Domin a wanke duka zuciya ƙazanta, wasu na yin hakan media kudu ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Waɗansu kau lamarin ba ni son tunawa, irin abin da idanu suke ganewa. Waɗansu hoto na tsiraici za su sawa, a media nan ne dandalin gwadawa. Kowa irin mai halinsa zai kulawa, wa ya ce wata rana ba sa haɗe ba.
Da wannan kuma za mu je ga Injiniya Adamu Musa Fagge, jami'in kula da sabbin kirkire-kirkire a makarantar Pentest Cyber Security Institute, wanda idan ba ku manta ba, a jiya injiniya ya yi mana bayani kan yadda za ku kare kanku daga masu damfara a intanet ta hanyar yin amfani da bayanan ƙarya. To a yau ma injiniya zai ɗora da ci gaba da bayani yadda za ku kare kanku daga masu kutse. Tafaddal, injiniya.
Shi Facebook dai kowa ya sani kafa ce ta sadarwa, kafa ce ta sadarwa ta zamani, ko in ce kafa ce ta sada zumunta ta zamani, wanda da yawan mutane na amfani da ita. Ana ganin abubuwa masu muhimmanci akan Facebook, ana ganin su labarai da abubuwa dai da yawa. Sannan kuma akwai wasu abubuwan ma dai da kuma tunda ana ganin wannan, shi ma wancan ana iya ganin shi. Kuma akwai security abubuwa da mutum ya kamata ya kula da shi. So idan kana amfani da Facebook, za ka je settings. A settings ɗinka akwai abin da za ga an saka a account protection. Akwai feature wannan na account protection. So abin da za ka fara yi a account protection shine akwai two factor authentication ɗin nan da za ga an rubuta 2FA, za ka gan shi a list. Shi kuma wani layer ne na security da ake ƙarawa saboda ko da wani wanda baka yarda ya amfani da Device ɗinka ba, ko baka yarda ya amfani da Facebook ɗinka ba, ya ɗauka ya amfani da shi. Zai iya sending abubuwa, zai iya posting abubuwa wanda za a iya zata kai ne, zai zamana akwai security issue a ciki. So farko za ka je sai ka shiga. In ka shiga two factor authentication, sai ka danna. So zai baka dama ka saka codes ɗin da kake buƙata, sannan zai tura maka message, SMS kenan. Zai tura maka message ta kan wayarka ya authenticating wannan kai ne kake yi. So daga nan zaka ce eh, kai ne. So wannan code ɗin da ka saka zai saving. So wannan two factor authentication ɗin zai zamana duk lokacin da ake so a shiga Facebook ɗinka ta wani device ɗin, zai tura maka message cewa ana so a shiga, kai authenticating, sai ka saka wannan number ta two factor authentication. So sai authenticating cewa kai ne. So daga nan zai iya barin wanda ya zo shiga ya shiga. So wannan shi yana da matuƙar muhimmanci a cikin security feature na Facebook, apart from the password da kake shigarwa. So bayan mutum ya sa password, sama wani ya ga yadda password ɗinka yake, zai iya sakawa, to zai tura wannan two factor authentication ɗin wanda iya wannan wayar da kai register da ita iya zai tura ta, ko email ɗin da kai registering da shi zai tura. So sai ka je kai verifying. So wannan is very important. So the second one, akwai abin da ake kira login alerts. Akwai, za ka je ka duba, za ka ga a cikin settings ɗinka akwai login alert. So sai ka je sai ka enabling ɗin shi. So wannan yayi za ka enabling notification ne na login ɗin cikin Facebook ɗin naka. So idan ka je kai enabling ɗin shi, so wannan zai ba da dama duk lokacin da za a yi login ta kan abinka, after two factor authentication ɗin za a yi login ma, kamun ma ya zo wancan, zai turo maka notification cewa to za a yi login, kai ne? In kai ne, sai ka ce yes. In ba kai ba ne, kaga tun daga nan ka san ana ƙoƙari a yi hacking ɗinka.
Injiniya Adamu Musa Fagge kenan, jami'in kula da sabbin kirkire-kirkire a makarantar Pentest Cyber Security Institute. Yanzu kuma sai fanninmu na Ga Wani Abu Akan Matar Sarki, tare da wakiliyanmu Amina Muhammad Lawan.
To a yau fannin namu zai kawo muku bayani ne kan wasu kwasa-kwasai guda uku da cibiyar Udemy ta fitar da za ku iya karanta a kyauta. Kwas na ɗaya shine Introduction to Python Programming. Wannan darasi ne da ya tattara dukkan manyan bayanai da suka shafi Python Programming Concept da zai taimaka muku wajen saurin koyon program in Python. Darasi na biyu shine Web Design for Developers. Kwas ne da aka yi muku tanadi da zai koya yadda za ku ƙware a fannin web design. Kwas na uku shine Cyber Security for Beginners. Darasi da zai koya muku darussa da suka shafi tsaron na'ura da ake buƙata yau da gobe. Duk idan kuka ziyarci shafinsa da ke www.udemy.com/course.
An gaida Amina. Domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko da tambayoyi ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a 08028688964, wato 08028688964, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Muna nan muna dakon saƙonninku. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe, a madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwar Freedom Radio. Abdulrahman Ado Baba da na gabatar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum.